Maza, namiji ya zo ya dafa kan budurwa garzaƙeƙe ƙatuwa budurwa, wai yana mata kwalliya, yana shafa mata hoda da gazar ga jambaki, duk nonuwan ta abu ɗaya yana kallo. Wai kuma waɗannan su ne masu ba da tarbiyya. Allah wajen ɗayan wannan tarbiyya. Wani ire-iren waɗannan abubuwa har ma akwai abin da za su yi a shari'a wanda duka ba Allah wajen su aikata. Sana'ar tasu duka haramtacciyar sana'a ce.
Dukanta.
Babu da za a tashi. A ina drama ta zama sana'a wadda ake fitar da tsiraici? Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfazna furujahun wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna na abuna nasu eh illa ma zahara minha. Haka yake to waje wacce yana gaba na ɗan uwa. Yaushe ne baiwar Allah za ki fito ki bayyana da tsiraicin ki kice kina sana'a? Yaushe ne kai baka da aiki sai kallon tsiraicin ya mace kuma kace sana'a kai?
Iskanci ne wannan.
Wai kuna ba da tarbiyya ko dai kuna rubuta tarbiyya? Dan tsakanin da aka samu wasu tashin tashi na mata suka dinga dankara mazajen su wuka, tsakani da Allah, a ina suka gani? A karantarwar ku ne suka gani. Fim nawa ne wanda aka nuno kace kace mace ta dankara mijinta wuka, aka zo aka yi tashar, a ƙarshe kuma ta yi kuri? An yi ko ba yi ba? Wannan masana'antar, idan ana neman zaman lafiya a arewacin Najeriya da ma Najeriya da ma duniya baki ɗaya, masana'antar Kannywood a yi raga-raga da ita. Allah tsine mata albarka. Ba ta da wata amfani ga al'umma. Masana'antar Kannywood, wallahi ba mu ga amfanin da ba sai rashin amfani. Babu wani ci gaban da suka kawo mana sai koma baya. Sun tserar da 'yan matanmu, sun lalata mana tarbiyyar 'yan mata, samari sun zama mawaƙa wanda daga can suka koyo.
Sosai.
Tarbiyya ta rikice, ta ruɗe, ta lalace. Ga wani matsiyaci shashasha da ya fito sa 'yan mata suka dingi rawa, matan aure suna rawa, ana nuna tsiraici shi birka. Ga wani shaidani da ya fito shi ma wata tashawa ko Arewa 24, wai shi wai sunan shi Nomis G. Wai Nomis G ya mai da 'ya'yan mutane lalatattu. Alaji yaro ya tashi ka gaba abin da yake sha'awa sai waƙa, bai da buri sai waƙa, bai da tunani sai waƙa, bai da ra'ayin da yake sha'awa sai waƙa. Wai Nomis G. Allah ka mana maganin su. Tarbiyyar ta gurɓata. Duk wanda ya ɗauki sana'ar fim a matsayin sana'a, to wannan munafiki ne. Ila iyaka dan akwai saɓon Allah ciki. Duk kuma wanda ya lazimci saɓon Allah na daga sifofin munafici a tare da shi. Sana'ar fim, sana'ar fim, sana'ar fim, Allah ya sauwaka. Idan aka tashi wai ana so a tallata abu, sai a ɗauko su a ba su maƙudan kuɗaɗe, miliyoyin nerori ake ba su a wai ana so su isar da saƙo ga shedanu yan uwansu ba. Amma za ka samu malamin da ya kai shekara 45 zuwa 50 yana wa'azi, ba taɓa kiransa aka ce malam ga lambar yabo saboda ƙoƙarin da kake ba. Sai su ake wa. Bari ka ji. Babu wata 'yar fim da ta yi fice duniya ta san ta face tana da ɗan iskan da ke bibiyar ta daga cikin manyan ƙasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kwana-kwanan nan aka samu wani anne fa daga kudancin Najeriya, tsohon gwamna ne yake ko tsohon menene, yake cewa shi a duniya babu wanda ya fi so irin wata 'yar Hausa fim, tana ɗebe masa kewa, tana ɗebe masa kewa, tana ɗebe masa kewa. Duniya yana ta Ina ne ke ya halarta ki je ki ɗebe ma arne kafiri kewa? Ko da aure bai halarta ya aure ki ba. Aure bai halarta arne ya aure musulma ba. Ila haka ne. Kuma ka je ka bi su ka kaf dukkanin waɗannan 'yan matan da ke fim ɗin na masana'antar Kannywood ɗin, daga ƙasar su har sama su, duk wacce ta yi fice, idan kana son ganin ta, ka tara a gidajen gwamnatocin jihohi, can za ka ga suna kara kaina. A gidajen 'yan majalisu, can za ka ga suna kara kaina. A gidajen sanatoci, can za ka ga suna kara kaina, suna kai komo. Haka ne kuma haka ba? Kuma waɗanda suke ba da tarbiyya, dan dai tarbiyya ta zama abin banza. Allah ya sauwaƙa. Ba dai za mu gushe muna faɗa ba. Ba za mu gushe muna faɗa ba. Dukkanin sifofi na munafunci in sun zo sai mun fitar da su. Sai mun yi bayani, ko ka yarda ko kar ka yarda, uwar su ɗaya uban su ɗaya. Ba abin da ya shafi mu wannan. Mu dai mun isar da saƙon. Muna kira da babban murya, ba wai masana'anta za a kafa wai ta inganta ko gyara fina-finai na Hausa ba, a kafa hukuma da ma'aikata ta rusa wannan ɓangaren. Abin da ya kamata kenan. A rusa, ba ma buƙata, ba ma sha'awa, ba ma muradi. Don ya ɓata mana tarbiyya, ya haramta ma auren mu zama. 'Yan mata sun daina zama aure saboda kallon wannan fina-finan. Iri-iri diyar talaka wacce ubanta tun da ya zo duniya har ya koma ga Allah bai taɓa riƙe naira 300,000 tasa ta kanshi ba. Amma yau ta waye gari so take sai an gina mata bene, sai an zo da mota ta miliyan kaza, sai an ba ta wayan naira miliyan kaza sannan a aure ta. A ina ta gani?
Akwai damuwa. Akwai damuwa malam.
‘Ya'yan gidan Malam Shehu ga sunan sun ƙi auren mutanen kirki saboda suna kallon fim, a cikin fim an gwada wance ta aure mai kuɗi ta samu jin daɗi. Ita ma tana jiran mai kuɗi ya zo ta ji daɗi. Abinda 'yan mata suka kasa ganewa, idan ka auna masu kuɗin da muke da su ka kasa su kaso 100, kaso 75 zuwa 80 sun yi aure suna talakawa ne.
Gaskiya ne.
Ba su da kuɗin. Daga baya suka yi kuɗin. Kaso 25 cikin 100 za ka iya samu, ko kaso 20 cikin 100 waɗanda za ka iya samun cewa sun yi aure da dukiya. Ki aure talakan, in Allah ya so muku arziki za ku yi kuɗin.